Sannan da tsakar dare da zaka ji yana hira, yana kyalkyala dariya, da wa ike yi? Saboda da al'amarin yana da wahala, amma yanzu ya yi sauƙi. A da duk wanda zai zo ya tsaya ƙofar gidanka don ya yaudari 'yarka, kana zuwa zaka kore shi ko? To yanzu da ya haɗu da yarinya, sai mata kan waya, sai bata lamba shi, sai ce ta kira shi. Tana kiran shi, sai riƙe wannan lamba. Kana nan zaune dattijo, kayi rawani da babban riga, kana ta zikiri da carbi a ƙofar gida. Madadin ya zo ya tsaya ko? A text zai turo, ya zo ya wuce ta gabanka, ya shiga cikin gidan. Haka ne ko ba haka ba? An gama da kai, da kai da carbinka ba ku da amfani. Saboda haka ku tsaya ku yi check and balance game da 'ya'yanku, ina suka samu waya. Sannan talbijin da ka kawo ka girke a falo, 'ya'ya suke kallo, me suke kallo? A ina suke samo kasusuwa? Sannan in ba ka gida, me ake yi? Ka rinka dawowar fuji'a a gida, ba a shirya ba, an san sai ƙarfe 6 kake dawowa, sai a ganka 11 na rana. Lafiya? Ka ce a lafiya lau, kayan mantuwa ne. Haka siddan ka fuske jakar ɗanka, ka zazzage ta, me ke cikinta? Haka siddan. Ba ce mishi za ka yi to yau zan zo bincika jakarka ba. Ina in EFCC suka ce za su zo jihar nan yanzu, ba shirya za a yi ba? Kowa ya zauna da carbi yana la haula wala quwwata illa billah. Amma dira suke yi, ana dira sai a samu wani ya fara lissafi, sai a ce kawo su, ina sauran? Ba haka ake yi ba? Saboda haka kai ma gari na wayewa ɗanka zai je makaranta, sai ka fusge jakar, sai ka buɗe ta, sai ka zazzage, sai ka ga abubuwan rashin gaskiya. Haka siddan ka faɗa ɗakin 'yarka, kana faɗa sai ka ce ina jakunkunan ki, kawo, sai ka zazzage, ka ce fita, ka ɗaga katifar ko ina ka bincike. Wallahi sai ka yi haka. Shine kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Sai Allah ya tambaye ka game da 'yarka, game da ɗanka, game da handset, game da bidiyo, game da kaza, game da kaza. Amma wallahi tallahi kana tunanin a ku masu kuɗi ne, ka sa satellite, ka sa kaza, ka sa kaza. Wallahi kana nan jahannama ka tana gidanka. Sallarka da azumi ba za su amfana ba saboda wannan barnar. Jama'a, nasiha ta kenan. Wassalamu alaikum.